Ka kirawo mutum gaban shura, ya zo ici ya karɓi gyaran sa, zai gyara, shi kenan an wuce magana, za a yi muƙabala da shi kuma. Saboda ake muƙabala da kowaye a Kano, musamman idan ba shi da hujjoji na mazhabin Malikiya, kowane ne shi, in dai bai da hujjoji na mazhabin Malikiya, to ba zai kai labari ba.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام alaikum ورحمة الله وبركاته. Babu shakka waɗannan jawabai na Malam Mu'azzam Mai Bishara suna nuni zuwa ga cewa wannan dattijo ya samu ikhtilati. Eh, ikhtilati nake nufi, rudani da kuma rikici a cikin kwakwalwarsa. Saboda dalilai kamar haka. Dalili na farko, majalisar shura gwamnati ta naɗa ta ne domin ta zama mai yin fair hearing, ta zama wacce za ta saurari koke daga masu ƙorafi, sannan kuma ta nemo wanda ake ƙorafi a kansa shi ma ya yi bayani, ta tattara bayanansu ta kai wa babban kwamitin shura, daga nan kuma a yanke menene abin da zai faru a gaba. Amma abin mamaki, tun daga lokacin da aka gama zama tsakanin kwamitin shura da Malam Lawal Triumph, sai muka ga Malam Mai Bishara ya naɗa kansa a matsayin shine alƙali, ya naɗa kansa a matsayin mai magana da yawun kwamitin shura, sannan bugu da ƙari Malam Mai Bishara ya naɗa kansa a matsayin shine ma mai yin ƙorafi, wakilin 'yan ɗariƙa. Duka a lokaci guda ya naɗa kansa wannan mukami, wanda wannan babu shakka abin mamaki ne ga mutumin da za a ce da shi profesa, kuma gwamnati ta ɗora masa mas'uliyya ta yin fair hearing, ta gayyatar mai wanda ake ƙorafi a kansa domin ya bayani ya kare kansa, su tattara bayanai su kai wa babban kwamiti, sannan a ce ya manta da mas'uliyar da aka ɗora a wuyansa, ya fito yana ta yin saran bahana, yana ta zance da gidajen rediyo, yana ta canja al'amura, yana ta canja zantuttuka. Wannan abin mamaki ne. Kaga in dai ba dattijan da ya samu rikici ba, ba zai haka ba. Dalili na farko kenan. Dalili na biyu shine abin da yake bayyana daga cikin ayyukan Malam Mai Bushara shine da akwai wata ƙiyayya ta musamman da yake da ita zuwa ga Malam Lawal. Yana da wani ƙulli, shi yasa yake ta zumuɗin ya ta magana, shi yasa yake ta jin zumuɗin yana magana. Kan lura da shi zaka ga da akwai wata kishirwa a cikin zuciyarsa da yake son sai ya kashe ta da maganar Malam Lawan da ƙoƙarin canja magana. To amma inda magana take a daidai wannan gabar shine, Malam Mai Bushara, me yasa kake son ka nuna cewa ka fifici sauran abokanan zaman ka na kwamitin shura hankali? Zaman panel ɗin da ake da Malam Lawan kun kai ku wajen takwas. A iya ɓangaren Tijjani akwai Malam Abdullahi Uwaisu, wanda na san ba za ka yi da'awar ka ɗara shi hankali ko ilimi ba, ko da ana cewa profesa. Da akwai barista ɗan almajiri, abokinka ne ko ɗan uwanka ne a ɗariƙa, wanda na san ko da a ce za ka ce shi ba profesa ba ne, amma a cikar hankali da tunani ba na tunanin za ka yi da'awar ka ɗara shi. Sannan ga sauran 'yan uwanku nan na Ƙadiriya, su wannan Malam Samani na Makwarari, Malam Yusuf Makwarari yana gurin a zaune, dattijo ne ya girme ka a shekaru. Sannan ga su Malam Abba Koki nan, ga su Malam Kandahar nan, ga sauran malamai da sauran 'yan uwa nan da suke zaune a wannan guri. A wannan adadin naku duka, bayan an gama wannan zama har yau babu ɗaya da ya zumuɗin kiran 'yan jarida ya dinga musu fashin baki yana yanke hukunci dangane da abin da aka ɗora muku aikinsa. Me yasa kai kaɗai ne kake yi? Ya kamata ka tambayi kanka ka gane cewa abin da kake yi ka saba da abin da yake shi ya kamata a ce an yi. Don haka maganar ka kai kaɗai ta nuna cikin biyu ɗaya: ko dai su sauran 'yan kwamitin shura ba su da hankali, ba su abin da suke ba, domin mun ga a zaman hadda mai girma wazirin Kano fa, amma har yanzu ba wani abu da aka fitar da sunansu bayan zama da Malam Lawan, sai kai kaɗai kake magana. To ko dai ka ɗara su hankali shi yasa kai kake magana su ba sa yi, ko kuma su sun ɗara ka hankali, sun ɗara ka tunani da nutsuwa, sun ɗara ka dattaku da sanin ya kamata, shi yasa su suka yi shiru, saboda dattijai ne, kamilai ne, sun san abin da ya kamata, sun san aikinsu, sun san abin da idace, shi yasa suka yi shiru. Bayan an gama aiki na zama da Malam Lawan, kamar yadda kwamitin shura ya ɗora musu, za su tattara bayani za su kai babban kwamiti, shine aikinsu. Don haka sun yi aikinsu, sun kai, sun ja bakinsu, sun yi shiru. Kai kuwa ka fito kana ta ɓaɓatu, wanda ɓaɓatun nan cikin biyu ɗaya kamar yadda na faɗa: ko dai kana nuna cewa ka ɗara wa'annan da kuka zauna da su hankali, shi yasa su suka shiru kai kake magana, ko kuma da akwai baƙar ƙiyayya kamar da ta bayyana daga cikin kalamanka da kake zuwa ga Malam Lawan da kuma ragowar Ahlus Sunna da kake son lallai sai ka ƙaƙaba masa laifin da bai yi ba. Wannan shine abu na biyu. Abu na uku, maganar da kake faɗa dangane da Malam Lawan akan cewa inda za ku titsiye shi da a Malikiya ba zai sha ba.
Wannan maganar akramakallahu abun kunya ne kana profesa ka faɗe ta. Domin malikiyan nan matuƙar ba wata sabuwar malikiya ce zaka zo da ita daga aljihunka ba, saboda ana cewa da kai profesa. Malikiya ce wadda ita ake karantawa a zaure, malikiya ce wadda aka rubuta ta a cikin littattafai. Wallahi ba za ka zo da sabon hukuncin da ba mu san shi ba, ba za ka zo da shi ba. Abu na farko shine a cikin malikiya an tattauna kan wannan matsalar ta kaciya, kuma an kawo saɓani. Tare da haka ba malikiya kaɗai suka tattauna ba, a gurin zaman Malam Abdullahi Uwaisu ya yi ishara zuwa ga ra'ayi da yake nuni zuwa ga girmama fahimtar wasu. Ka yi watsi da wannan magana ta wannan dattijo ce, kana ganin ba ta da kima, haka ke cewa da malikiya za ku yi? Ma'ana ina matsayin waccan magana ta Malam Abdullahi Uwaisu? Kana nufin kuskure yake nan a fakaice. Mu ajiye ta a gefe, mu dawo malikiya ɗin. Malikiya fa ba mazhaba ce ta marasa hankali ba. Dan haka zaka ga in sun zo suna magana a cikin babi na abin da ya shafi zagi ga ma'aikin Allah ko kuma su'ul adab, ba wai sunaye suke kamawa ba, a'a surori suke zanawa. Wanda ya aikata aiki mai sura kaza yayi su'ul adab, wanda ya jingina kaza zuwa ga ma'aiki yayi su'ul adab, wanda ya ce kaza ga ma'aiki yayi su'ul adab. To abin da muke neman ka a matsayin ka na ba maliki da ka ce zaka kama Malam Lawan, da Allah ka ɗauki littafi na malikiya, kamar yanzu a nan ga Ashifa muna da ita, ka buɗo mana babi da ya magana akan abin da ake kirgawa a matsayin zagi ko rashin ladabi ga ma'aikin Allah. Ka ce gashi an rubuta a ilimance a littafi cewa wanda ya ce kaza, sai ka kawo surar maganar Malam Lawan. Ya kore sifa daga ma'aikin Allah, ice bata inganta bai ka dalilin rashin inganci. Sannan ya ƙara ƙara wa dalilinsa ƙarfi da bayanin cewa ya za a yi kaza i zama mu'jiza ga manzon Allah bayan makaskanta ma akan same su da shi, ga dabba an same ta da abu, ga kafiri an same shi da abu, ya zai ya zama mu'jiza ga manzon Allah sallama? Ka kawo wannan surar daga littafin malikiya wanda suka ce yin haka sunansa su'ul adab. In ba a yi haka ba kana profesa ka faɗi wannan, malam kayi abun kunya. Sannan idan ka shirya da gaske, tunda maganar da kake bisa kyakkyawan zaton mu ba da yawun shura kake yi ba, karama kalla, ba da yawun shura kake yi ba, to dan haka muna kalubalantar kai da ka fito a karan kanka a karama kalla akan wannan matsalar a malikiyance. In dai zaka iya zama da mu a matsayin mu na ɗalibai, za mu zauna da kai.
Billahi alladhi la ilaha illa huwa, ko da safe ko da rana ko da daddare ka waya ka ce mu zo, za mu zo mu zauna akan malikiya, ka tabbatar da cewa abin da Malam Lawan din yayi su'ul adab ne. Idan ka ce mu zo da safe ko da rana ko da daddare za mu zo, wallahi zan zo, ni zan zo, zan zauna tare da dukkan girmamawa. Ni ɗalibi ne, kai profesa ne, amma na rantse da Allah malam sai ka sha mamaki. Ku ja girman ku a shekarunku da martaba ku da ake yi, kuna da wata kima ce da ake ganin ku da ita. Ku magabata ne, ku malamai ne a jami'a, kuna da matsayi na farfesoshi, bai kamata a ce kuna yi wa ilimi cin amana ba. Amma matuƙar za ku sa yawo kan ku riga irin wannan, to ai yanzu alhamdulillah ba a cikin jami'a ake ba, ballantana a ce za a ba mu kari over. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, malam ɗaliban ku sai sun biya muku karatu. Kuma daga nan duk wani waji da za a shiga ku kuka janye, ku kuka ja. Ka fito ka yi wazancen nan na farko, ka canja zantuka, ka yi bance ba haka yake ba, ka ki jin kunya, ka sake fitowa. Bahaushe yana cewa idan tsoho bai ji kunyar hawa jaki ba, jaki ba zai ji kunyar kayan da tsoho ba. Don haka muna ba da wannan shela, muna ba da wannan sanarwa zuwa ga wannan dattijo cewa abubuwan da yake faɗa ba gaskiya ba ne, kuma ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron Allah kamar yadda muke faɗa. Ya ɗauko tsawon lokaci cikin hidima wa mutane da suna yabansa, to yanzu ya zo kan wata gargara da in bai wasa ba zai ɓata rawarsa da tsalle, zai cika da mummunan cikawa da mummunan ambato. Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare mu da mummunar ƙarshe, ya sa mu gama lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.